A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma muna gaida kowa da kowa da almajirai ƙananu irina. To yan uwa, kar a ga muna ta ba da asararu nan gida Najeriya da kuma yawanci an sassan su. Abin da yasa muke ba da su saboda suna da sauƙin ayyuka ne, kuma mujarrabai ne sahihai insha Allah ta'ala. Tunda Hausawa suka ce abu namu maganin akufe mu, wato idan asiri naka na gidanku ne, to zaka yi alfahari da shi kuma zaka ji daɗin aiki da shi, saboda wanda ya rubuta ko wanda ya wallafa ya duba yanayinka da ƙasanka da yanda za ka iya yi asirin daidai da kai insha Allah. Kaga ba irin yanda yake ainihin saɓani da sauran ƙasashe ba, inda an tashi kawai za a ba da asiri ne da su ma yanayin ƙasansu da kuma yanayin tafiyan taurari da sura da komai dai na ƙasansu. To hankali hankali insha Allah ta'ala za mu dinga kawo manya manya ma biznillahi ta'ala. To amma yanzu shawarin da na yanke zan dinga kawowa na gida ne tukuna dan daidai daidai wanda za a iya kafin nan fara kawo yancan manyan. Sannan kuma akwai wani sirri na shi wani littafin Shehu Sai Bakar radiyallahu anhu ya rubuta shi akan fa'idodi na ruwa haka. To nake so da kuma turaruka nake so dan ba da karatun shi kaɗan yanzu insha Allah ta'ala. To ya fara dai da game da shi wannan littafin, ya fara bayani akan turare ne na tufahul jinni, domin ko mata ko maza za a iya samu a yi amfani da shi a gaban buƙata insha Allah ta'ala. Yace yake cewa tufahul jinni hayaki da shi yana tsayar da jini. Wato idan mace tana jinin haila, jini yake tsayawa, ko matsala da shafi asiri aka yi jini tsayawa, ko wasu matsaloli haka, ko batan rana ake cewa ne ko mene, jini da yake tsayawa. To insha Allah ta'ala tana turare da wannan hayakin, tana turare gaban ta, jinin zai tsaya. Sannan kuma ya ƙara da cewa idan ka haɗa shi hayakin tufahul jinni, bukuru kenan, hayakin tufahul jinni na ruwansa, na ruwan, in ka haɗa hayakin tufahul jinni da ruwa ka shanya a inuwa ranar Juma'a lokacin da wata yake samun ƙarin haske, bayan ya bushe, idan ka sa a wuta, to mata za su zo gurin, za su zo wannan guri da kake insha Allah ta'ala. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne, kusan mun jarraba shi. Sannan za mu shiga bayanin turaren ambar kamar yadda ya rubuta a littafin. Yake cewa turaruka na ruwa, za mu shiga bayanin turaruka na ruwa. Sai ya fara da ambar, shafa shi a fuska lokacin da za a haɗu da matar da ake so a aura, to yana sa soyayya mai ƙarfi. Haka kuma sa shi ɗan ƙanƙani a cikin shayi idan aka sha yana ba da ƙarfin maza, yana ba da ƙarfin mazakuta. Kuma akan shafa shi idan za a fita da daddare ko da za a haɗu da mugayen aljanu, to ba za su yi cuta ba, ma'ana ba za su cutar da kai ba kenan. Sannan sai shiga bayanin turaren tawalliya. Shi wannan wani turare ne ana ce mai tawalliya. Idan ya ce idan aka haɗa shuhurul jinni aka sami wani turare mai kamshi aka shafa, to idan mace ta ji kamshin sha'awarta za ta tashi ta nemi sai an sadu da ita, sai dai a nemi tsari. Kuma tawalliya ana yin abubuwa masu yawa da ita. To sai kuma ya shiga bayanin turaren rahikatu makkata. Idan aka shafa a jikin kuɗi kafin a kashe su, ninkin su za su shigo hannunka. Kuma akan shafa shi don samun biyan buƙata. Idan ana shafa shi lokacin da za a yi barci, za a rinka yin mafarki da manya-manyan bayin Allah na mutane da kuma aljanu. Sai sandal, idan aka zuba a ruwa, aka sa ruwan a gaba, aka karanta ya muɗi, ya muɗi, ya muɗi 12,000 daidai, ba tare da an yi ƙari ko an yi rage ba ko an yi kokonto ba a cikin karatun. In ana yi kuma ana tofa a cikin ruwan. In an kammala sai a yi wanka da wannan ruwan. Idan aka yaka, to wallahi an rabu da talauci har abada. Wannan mujarrabi ne, kusan ni ma na jarraba kuma na bawa ƴan uwa sun jarraba shi insha Allah. Sai kuma miski, yake cewa turaren miski mai dogon tarihi, daga jikin wata dabba ta ruwa ake samun sa, amma ya bambanta da gaske ta wajen yanda ake tace shi. Akwai asalinsa wanda ake kiransa almiskul kalis, sannan akwai kuma almiskul muktaru, sannan kuma akwai miskul wardi, kuma akwai miskul gazali, sannan akwai miski na gari wanda za a zuba akan wuta yayi hayaki.
Turaren miski akan yi amfani da turaren ne akan abin da ya shafi aiki na rana. Sannan haka kuma akan yi aiki da na garin akan abin da ya shafi aiki na dare. Sannan shakar turaren miski wato a hanci a dinga shakan shi, ba kuma na garin shi ba, na ruwan, shakan shi a hanci yakan sa farin ciki a zuciya, sannan yakan kau da baƙin rai. Sai kuma aka shiga bayanin wardi. Shi kuma turaren wardi turare ne mai muhimmanci, musamman wardi fas. Rauhanai suna son duk wani asiri da ya shafi soyayya idan aka haɗa da wardi, cikin yardan Allah za a sami biyan buƙata. Kuma turaren miski da wardi idan aka haɗa su guri ɗaya suna yin tasiri cikin yardar Allah, suna yin tasiri cikin yardan Allah irin na marika, wato aikin ayyuka na marika kenan. Malaman aukatu dai sun san wannan insha Allah. Amma da daddare idan ka narke kitsan jimina kafin ya bushe, wato kafin ya huce, ka san ya huce zai koma ya dankare, to kafin ya huce sai ka zuba wardifas na asali, ka cakuɗa, ka shafa a hannayenka da fuskarka ko jikinka, to za ka yi ƙwarjini. Idan ka shiga gurin da maciji yake, zai fita a guje yana kuka. Idan ka haɗa wato shi wannan kitsan jiminan da miskin, idan ka haɗa shi da itacen sandal, wato turaren sandal kenan, ko itacen shi wanda ake sawa akan wuta ya hayaki, in ka haɗa shi da itacen sandal ka turara bakinka, duk abin da ka faɗa za a yarda. Sai kuma shuhur jini, idan ka shafa a zakarinka ka sadu da mace, ba za ta sake sha'awar saduwa da wani ɗa namiji ba sai dai kai. Haka ita ma idan ta sa a farjinta, sannan mijinta ya tara da ita, to ba zai sake marmarin wata matar ba sai ita. Kuma idan ka shafa shuhur jini a tafin hannayenka da fuskarka, sannan ka karanta wannan sau 9, kana duban rana da dab da za ta faɗi, ka kira sunayen wanda kake so su rabu, to za su rabu cikin yardan Allah. Mujarrabi ne shi ma wannan. To bari karanta sunayen, daga nan sai in dakata, kuma sai gobe insha Allah ta'ala zan kawo sauran bayani. To ga yanda karatun yake nan insha Allah, shine: kullama auqadu naran lil harbi ash'alaha shaytanu baina wane da wance. Allahumma farik baina wane da wance kama farakta bainal samawati wal ardi. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal haqqi wal badili. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal hayati wal mauti. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal dabu'i wa shati. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal kalbi wal hirrati. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal ma'i wal nari. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal mashriqi wal maghribi. Allahumma farik bainal wane da wance kama farakta bainal khairi wa sharri, al khairi wa sharri. Sakadadin madadadin ya jinnu waswasu, ya jinnu waswasu. To a nan za a tsaya. To za a maimaita haka kaman kafa uku. To bi iznillahi ta'ala kai haka, to sun rabu kenan har abada insha Allah ta'ala. Wannan firaku ne mai ƙarfi wanda na taɓa jarraba shi sosai insha Allah ta'ala. To a nan za mu dakata, kar abubuwan kuma su yi nauyi insha Allah, sai kuma gobe Allah ya kai mu rai da lafiya.